Me yasa 'ya'yan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashe su aka yi? 'Ya'yan wa'inda kuma ba 'ya'yan Annabi ba, su kuma sarauta suka samu da mulki. Shin a matsayinka na musulmi ka taɓa tambayan kanka mai yasa duk 'ya'yan Annabi kashe su aka yi? 'Ya'yan Annabi, musamman jagorori wanda suka kasance su 12 da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a bi su a bayansa, duk kashe su aka yi. Kuma wannan kisan da aka musu ba tare da sun aikata laifin komai ba, ba tare da dalili ko hujja ba. Shin ka san dalilin da yasa aka kashe su? Ka bibiyi me yasa ake kashe su? Me yasa 'ya'yan Annabi Muhammad duk kashe su aka yi? Shin ba Annabi ya ce a bayansa a bi 'ya'yansa ba? Manzo Allah yana cewa ahlul baiti amalul ummati min al-ikhtilaf. 'Ya'yan gidana aminci ne ga al'umma daga saɓani. To me yasa 'ya'yan gidan Annabi Muhammad duk kashe su aka yi? Wanda Annabi yake cewa uzakirukum fi ahlul baiti. Ina gama ku da Allah ku kula da 'ya'yan gidana. Me yasa 'ya'yan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashe su aka yi? 'Ya'yan wa'inda kuma ba 'ya'yan Annabi ba, su kuma sarauta suka samu da mulki. Ya kamata ka bibiya ka san me yasa haka ya faru. Me yasa haka ya faru a tarihin musulunci? Domin ka buɗe ma kanka labulen da aka kulle ka a cikinsa tsawon shekaru. An rufe ka a labule inda ake cewa wal khaffu amma shajara bainahum. Wato da kama baki akan abin da ya gudana tsakaninsu, wato sahabbai. Wannan kafin da ake cewa tsakanin sahabbai a yi, me yasa? Shin kana tunanin mutane suka aikata alkhairi ana cewa ka faɗa? Me yasa Allah ya ba mu labarin annabawa? Saboda alkhairin su ne. Shin me yasa Allah bai ce ba zan ba ku labarin annabawa ba? Saboda kama baki daga faɗan abin da ya gudana a tsakaninsu. Me yasa aka ce a daina faɗan abin da ya faru tsakanin sahabbai? Wannan an yi ne domin a rufe abin da ya faru da yayan Annabi. Mu fara tun daga Annabi Muhammad. Bayan wafatin Annabi Muhammad aka hana shi abin rubutu, aka mai rashin kunya, aka yi abin da za a yi lokaci yana jinya. Yana rasuwa manzo Allah da 'yan wasu watanni aka kashe 'yarsa Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Bayan an kashe Sayyida Fatima, ɗanta jaririnta ko ma a ce ɗan cikinta Muhsin shi aka kashe shi. Bayansa an kashe Imamu Hassan, jikan Annabi Muhammad na farko. Aka kashe Sayyidina Husaini a Karbala. Ɗan Husain aka kashe shi. Shi ma ɗan ɗan Husain aka kashe su. Har zuwa Hassanul Askari wanda shi ma aka kashe shi. Duk waɗanda suke tare da Annabi, waɗansu an bi su har gidajensu an kashe su. Wasu hijira za su yi aka kashe su. Kamar Sayyida Fatima Ma'asuma, wanda za ta tashi ne daga garin Madina ta je ta ga ɗan uwanta, ɗan Annabi Muhammad, kuma yayanta a inda yake a Khurasan, amma akan hanya aka tare su aka kakkashe waɗanda suke tare da su. Duk jikokin Annabi ne, duk aka kakkashe su. Kuma sarkin musulmai yasa aka aikata haka. Ya kamata jama'a mu bibiya tarihi domin mu ɓalle, mu tsinka, mu yaga labulen da aka kulle mu a ciki, domin mu san haƙiƙanin saƙon da Annabi Muhammad ya zo mana da shi kuma mai bi. Saboda Annabi yana cewa a bayana akwai khalifofi 12 kuma dukkansu Ƙuraishawa ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.